الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 8 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 6 ga watan 5, miladiya ta 2025. Majalisin mana karatun littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, muna magana akan hukunce-hukuncen aikin hajji, faslun fil hajji. Za mu tashi da malai yake cewa wa ihramu rajuli fi wajhihi wa ra'sihi. Malai ce ihramin namiji inda haramci yake a jikin shi ba zai lulluɓe ba shine fuskarsa da kuma kansa. Nan an haramta ma namiji inda ya san ihrami to an haramta masa ya rufe fuskarsa da kuma kansa. Fa ya haramu alaihi sitruhuma, an haramta wa namiji ya rufe fuskarsa da kuma kansa bima yu'addu satiran, da duk abin da ake lissafa shi a matsayin abin sitircewa. Kal imamati, kaman an haramta mutum ya sanya rawani ya rufe kanshi haramun ne. Wal khirqati, haka na hana mutum ya samu tsumma ko yadi ya nade kanshi da shi haramun ne. Wa kulli ma yuntafa'u bihi min al-harri wal bardi, sannan kuma an haramta masa rufe kanshi da fuskar shi da kanshi ga dukkan abin da zai yi amfanuwa da su wajen tarewa kanshi zafi ko sanyi a fuska ko kai, shari'a ta haramta. Da haka wannan zafin haka ake so ka ji shi don ibada kake yi, wannan sanyin kwanan minan haka ake so ka ji shi, ka ji iska tana tana ta magana, haka ake so ka ji don ibada ka je yi. Ba za ka rufe kanka ba, ba za ka lulluɓa ba, ba za ka rufe fuskarka ba. Wannan iskar haka ake so ka ji ta, saboda yanzu ka je wani waje ne da Allah sarki ya tsara wata ibada mai girma a wajen. A magana da Malam Ali Almaliki ya yi game da kai cewa ba a yadda mutum idan ya je aikin hajji ya rufe kansa ba, wannan ijma'i ne na malamai cewa dukkan mutumin da ya je aikin hajji to haramu ne rufe kansa, ijma'i ne na malamai. Hujja nan akwai hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, menene namiji zai sanya na tufafi a lokacin da ya sanya ihrami? Ni namiji ne na je aikin hajji, to me zan sanya na tufafi a jikina wadda zan yi aikace aikacen aikin hajji da shi? Tunda dai ba zan yi aikin hajji tsirara ba, akwai tsarin tufafin da shari'a ta yadda muni namiji na sa, akwai wadda shari'a ba ta yadda ba. Mace akwai da ta yi aka yadda ta sa, akwai da ba ta yadda ba. To sai wani sahabi yake tambaya game da a matsayin shi na namiji wani tufafi ne shari'a ta yadda ya sa a matsayin kayan da zai sanya ihrami da shi wadda bai saba wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba a yadda mutum ya sa riga ba. Wannan riga da kake ga dinkakkiya har yar shara, wannan bai halatta ka sa ba. Ko da kana ganin hannu a waje, ana ganin cikinka da kirjinka a waje, bai halatta ba. In dai har tana ansa sunan riga ba za ka samu. Mun yi a baya cewa mutum ba zai sa duk kayan da aka yi dinki ba. In dai namiji ne, duk abin da dinki aka yi a jiki to ba za ka sa ba. Shi yasa za ka sa mayafi ne falle guda, ka sa zani falle guda. Da haka in dai kaya ɗinka shi aka yi a farangiya ne, a doguwar riga ne, bunjuma ne, ko da gefen ta gaba ɗaya abu ɗaya yake, yar shara ne, duk ba za ka sa ba. Sannan manzo Allah ya ce ba zan ko mutum ba zai sa Doguwar riga mai kaman jallabiya ba, ba za ka sa ba, ko da tana da hula a sama ko ba ta da hula a sama, ba za ka sa doguwar riga ba. Sannan ba za ka sanya huffi a kafarka ba. Huffi shine wani nau'in takalmi da yayi kama da safa, amma ana sanya shi a kafa, yana kama jiki ɗan yadda ka sassafa. Mun yi magana dogo akan shi dab za mu tafi Ramadan a karatu da Ramadan na safe. Da haka ba za ka sanya huffi ba. Manzo Allah ya ce sai dai ga mutumin da bai samu takalma ba, an fi so ka sa takalmi da slippers ne. Takalmi slippers slippers a half shoe half shoe haka, wani takalmi ne da yayi kama da slippers haka aka fi so, ba so ka sa kubashu. To sai manzo Allah ya ce idan mutum bai samu takalmi slippers da zai sa ba, yanzu babu laifi a nan ya samu huffinsa, sai ya farke gefen huffin na dama, ya farke gefen huffin na hagu. Kaga ya zama kamar wani slippers slippers ai da kawai dan gaban ne zama kafafuwan shi a ɗan rufe, amma bayan gaba ɗaya duk abu ɗaya yake, ana ganin dunduniyarsa, ana ga idanun sawunsa, ana ganin kan dandamalin kafarsa, duk ana ga dan gaban ne kawai inda yatsun suke ne ko ba a buɗe ba, duk zai farke shi. Manzo Allah ya ce ya farke ta ƙasa. Manzo Allah ya ce sannan kuma mutum ba a yadda idan ya san ihrami ya sanya kayan da a jikinsa akwai turaren zafaran ko turaren waras ba. In dai har ka san ihrami, to ba yadda ka sanya turare a jikin ihramin ka bayan ka sa ba, hakan na gangan jikinka. Amma a satin da ya wuce na faɗa muku cewa idan zan sanya ihrami na, kafin na yi wanka na sa ihramin na fara talbiya, babu laifi, ihrami na na ƙasa, in shafa turare a hannuna, sai in shafa a jikin ihrami na kafin na ihramin aikin hajji, kafin na sanya a jikina niyyar aikin hajji, to zan iya shafawa a ƙasa. Amma daga lokacin da na san ihrami a jikina, na fara labbaik Allahumma labbaik, ko na yi niyya na labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik Allahumma umratan, ko labbaik Allahumma hajjan umratan, yanzu magana kuma da turare sai ranar 14 ga wata, ba zai yi in sa ba. Ina sawa aikin hajji na samu damuwa. An gane wannan? Kaga yake nuna maka karara ba a yadda mutum ya rufe kansa ba. Duk furfuranka, duk sanƙonka, duk koma me a kanka, haka za ka bar shi ka zauna haka, don Ubangiji na so ya ganka ne tsurarka. Ka nuna Allah sarki cewa yanzu fa kai ka nuna wa Allah cewa kai bawa ne, cikakken bawa, kuma kana nuna wani kamance na tsaye wanda za ka yi gobe kiyama a gaban Allah maɗaukakin sarki. To wannan amma ana magana ne ga duk tufafin da ko kuma abin da zai zama yana alaƙa da kanka. Yanzu wannan hula ce, idan na sa ta zan rufe kaina, tana da alaƙa da kaina na rufewan, haka ne? Idan yanzu amma na ɗauki tsimma na rufe kaina, shi ma tsimma na da alaƙa da kaina don zai taɓa jikin kaina. Idan na ɗauki rawani na naɗe kaina, shi ma alaƙa da shi kaina ɗin, haramun ne. To amma yanzu dukkan abin da zai rufe kaina, amma shi abin ba shi da alaƙa da kaina, amma dai ya min inuwa, wannan babu laifi. Kamar yanzu ina aikin hajji, in zo in samu gindin bishiya in zauna, kaga ta min sutura daga zafin rana, to yanzu wannan babu laifi. Ina aikin hajji na ɗauki lema na ɗaura ta a saman kaina, na ta tare min zafin rana, ai kaga lema ta bani amma ba ta da alaƙa da ƙoƙon kaina. Ko kuma ka sa hular da a jikin hular akwai ɗan abu kaman rawani, amma ba abin ya rufe ma kanka gaba ɗaya ba, a samanta aka yi lema, nan ma wasu malamai suna ganin babu dai. Wani ya ce a bari shi ya fi dacewa. Idan ka shiga mota, saman motar ka ai kaga ya maka rufi daga zafin rana, to yanzu wannan ma babu laifi tunda bai da alaka da kanka kai tsaye. An fahimta? Amma duk abin da yake alaka da kanka kai tsaye zai baka inuwa ko zai kare ka daga sanyi, to ba a yadda ka sanya shi ba a lokacin da kake aikin hajji. A Ummul Hussein take cewa ta yi aikin hajji tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, aikin hajji kwaye da manzo Allah na hajjatul wada. Tace sai na ga Usama da Bilal, Usama bin Zaid da kuma Bilal, dukkan su biyu, a ɗayan su yana riƙe da linzamin akalan linzamin raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna matuƙar girmama shi, idan manzo Allah yana kan raƙumin sa ba su bari manzo Allah ya riƙe akalan raƙumin ma, ba sa bari. Wani zai zama sahabi a ƙasa yana riƙe da akalan raƙumin yana jan manzo Allah duk inda zai je. To ɗaya daga cikin ko dai Usama ko kuma Bilal yana riƙe da akalan raƙumin da manzon Allah ke kansa, ɗaya kuma a cikinsu ko shi Usaman ko shi Bilal ɗin ya ɗaga wani tsim wani yadi haka ya rufe kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sama.
Yadi ya ɗaga, kamar misali ya samu wani ɗan ice ne, sai ya saka yadi, ya saka yadin a tanan icen, ya sa tanan icen, ya ɗaga a saman kan annabi. Shi wannan yana jan raƙumin ta gaba, shi kuma na biyo raƙumin ta baya, ya kare kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga tsayin rafi zafi, har sai da manzon Allah ya jifa na ƙarshe. Yanzu kaga wannan abin ai ya fi kama da lema, amma bai da alaka da kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya daga zafin rana, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sutura daga zafin rana, baya jin zafin, amma kuma dai bai da alaka da kokon kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A Malam Aliyu Almaliki ya ce mai aikin hajji namiji ba a yadda ya rufe fuskarsa ba, ba za ka sa face mask ba, ba za ka yi rawan da zai rufe maka fuska ba, duk wani abu da ya shafi fuskarka an haramta ma wani abu ya rufe. Wannan shine ikhtiyarin Imam Abu Hanifa da Imam Malik ibn Anas, suka ce mai aikin hajji ba zai rufe ko ina na fuskarsa ba, duk abin da yake amsa sunan fuska ba za ka rufe ba. To ina ne yake amsa sunan fuska? Wasu malamai suka ce daga abin da ya shafi kunnen kan nan gaba, abin da ya yi haka duk sunan shi fuska, saboda wannan fallan kunnen ka wasu suka ce na cikin fuska, wasu suka ce a daga wannan ramukan kunnen ne ake amsa sunan fuska. A babin alwala daga nan zuwa nan ke sunan fuska, amma a babin ibada da babin alwaju shar'an duk abin da yake gaba wanda idan mutum ya tsaya a gabanka zai kalla, shi ake cewa alwaju, saboda mutum yana kallon ka da shi, ya naka tuwajihuhu, kana kallonsa da shi, amma ga ƙiyar ka ai baya kallon ta, to ba ta cikin fuska. Gefen nan ka baya kallon sa, baya cikin fuska, amma duk abin da mutum ya sa ka a gaba zai gani, to sunan shi fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani sahabi yake aikin hajji. A zamanin da ka san ana hawa abin hawa ne a je aikin hajji, dabbobi, ba motoci irin ababen da yanzu muke amfani da su. Akwai wani sahabi ya hau raƙumarsa ya ji aikin hajji, yana ɗawafi a jikin ɗakin Allah. Kawai wannan raƙumar sai ta yi tutsu da shi, ta yi daɗa kafafuwan gaba, ta daɗa kafafuwan gaba sai ta jefar da mutumin. Da abin ya zo da tsautsayi, da ya tashi dungurawa ta baya sai ya faɗa akan wuyansa, wuyan shi sai ya karye. Wuyan shi yana karyewa a take rasu. Aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa ga wannan sahabin naka ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a masa wanka kuma a maida shi cikin kayan sa na aikin hajji. Sai manzo Allah ya ce wala tukhammiru ra'sahu. Manzo Allah ya ce amma kada ku rufe masa kansa in za ku masa likafani, kada a rufe masa kansa. A wata ruwaya manzo Allah ya ce wala tughaddu wajhahu, kada ku rufe masa fuskarsa. Gabar ruwaya manzo Allah ya ce fa innahu yub'ath yawmal qiyamati mulabbiyan. Manzo Allah ya ce Allah zai tashi ran tashin kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, kullu abdin yub'ath kullu abdin ala ma mata alayhi, yub'ath kullu abdin ala ma mata alayhi. Manzo Allah ya ce za a tayar da kowane bawa ne, kowane bawa akan abin da ya mutu yana yi. Yub'athu kullu abd. Idan ka mutu kana azkar, zaka tashi kana azkar. Idan wannan ya mutu yana karatun Qur'ani, daga inda ya tsaya daga nan zai tashi. Idan wannan ya mutu yana waƙa, yana tashi kawai zai ci gaba da waƙan ne. Shi yasa ake cewa Allah ka tsaye da mummunan cikawa. Ya Allahumma atina aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma ij'al khayra umri akhirahu wa khayra amali khawatimahu khayra ayyami yawma laqaka fihi. Dan wani idan Allah ya kama da tsautsayi, sai lokacin da shedan ya dan ja hankalin sai ya ce wadan dan dana malaya baya danawa, sai ce bari yanzu ya dan dana. Inna Allaha ghafurur rahim, nabi ibadi anni ana ghafurur rahim. Duk wayannan ayoyi suka bijiran masa kwalwa, ya ce bari dan dana, yana dana wannan sai ya mutu. Ka gani? To da haka Ubangiji ba lokacin da baya kashe bawa. To manzo Allah ya ce za a tashi ranta yana tarbiyar sa a ranar kiyama. A malam sai yake cewa wa yahrumu alaihi lubusul khatami, haramun ne ga mai aikin hajji ya sanya zobe. Ali al-Maliki ya ce haramun ne ga mai aikin hajji ya sanya zobe a hannu. Maganar da malam ya a nan, malamai suka ce babu wani nassi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haramta wa mai aikin hajji ya sa zobe, babu. Annabi bai taba cewa wani kar ka sa zobe aikin hajji, a wani babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana sa zobe ba. Da haka aslan kuma shine a shari'a duk abin da shari'a bata hana ba to mubahi ne.
Wa sakata anil ashiya'i rahmatan lakum fala tabhathu anha. Allah ce maza Allah ce gaira nisyan. Allah sarki yayi shiru akan wasu abubuwa na ibada, ba fa Allah mantuwa yi ba. Kar ku tsaya kuna ta ƙoƙarin sai kun binciko, daga za ku binciko kanku matsala. Ai Allah ya sani ga nan sahabbai da zobuna a hannunsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, kuma zai yi a ce manzo Allah aikin hajji wadansa bai ga wani sahabi da zobe a hannu bai gani ba, zai wahala ai, sai ma yi wahala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, tunda bai hana ba, ba za a hada shi da hula ba, ba za a hada shi da rufe fuska ba, ba za a hada shi da rufe kai ba, layinsa daban. Shi ma yana ganin cewa wani abu ne na ado, kuma shi ana so idan ka je ka aikin hajji duk wani abu na ado ka ajiye shi a gefe. Ba a so ka aji ka sanya wani abu na so ake ka je wa Allah a tsurar bawanka kawai, ka yi kama da tsirara tsirara sai kawai kana tuno kiyama cewa watan wata na fa dan wannan mayafin da ke kafaɗa ta, dan wannan zanin ma fa babu shi fa, yadda na ga taron nan haka wata za a taru fa a gaban Allah, duk wannan dressing din ma da aka ce mu dan rufe jikinmu mafi sama babu, sai tuna ma kiyama ka gyara ɗabi'unka da halayenka. To da haka shi ma yana ganin cewa zina ne, ba a so kuma ka je gaban Allah musamman ka je ka aikin haji da ado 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 ado. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Malamai suka ce da kuma arewar lokacin da muka je NYSC ba kuna ba da muke ake sa a Kwankwaso ba, me sunan shi, jakan kwankwason nan da ake dan zaka dan sa botar a baya gaban shi ne zaka dan sa kuɗin ka da wayar ka. Yau west back, tunda kaga kana tafiya ne daga kai sai gajeren wando sai farar riga. Eh, to shi ma malamai suka ce shari'a bata hana ba, saboda ba rufe kai ba ne, ba rufe fuska ba ne. Da haka in dai har wani abu ne da ba zai shafi kan mutum ba, ba zai shafi fuska ba, kuma ya alaka da musamman ma abin da mutum zai dan ajiye kayansa, shari'a bata, amma abin da ya shafi kai da fuska automatically haramun ne. A tun a zamanin suna Aisha radiyallahu anha an fara sa kaja. Baba Salihu, ka san kaja? Baba ma ka san kaja ai ko? A'a. Wa san kaja a nan? Me ne?
Wannan abun da tsofi suke kullewa suke sa goro wani.
Shine ai kai ga hannun tsohuwa tsohuwa ka girma ko? Hannun tsohuwa ka girma amma. To
Yara ma suna sawa.
na?
Yara ma suna sawa.
O kaja din? Okay to. To a zamanin na?
Suna sawa.
To kemis ya tafi ni ne a hannun tsohuwa na girma ba hannun tsohuwa na girma ba. To tun a zamanin na Aisha akwai kaja. Eh, to sai wani ya tambaye ta Aisha cewa ya matsayin mutum ya dan sa jaka kaja a wancan lokacin da ake yin ta da fata, mutum ya dan sa ta a Kwankwaso sai dan sa kuɗin sa ya daure ta baya dan kuɗin shi kare salwanta. Ai cewa ma ba su ai sai me laifin sa, me laifin sa? Ai yayi ne dan ya alkinta dukiyarsa. Da haka babu wani matsala a ciki, babu laifi kwata kwata ya sa, ai ba wani abu da ya rufe masa kai ko ya rufe masa fuska ba. An gane? A malamai suka ce kaman Albani yake cewa babu laifi ma bismillah ga mutumin da yake aikin hajji ya sa zobe a hannunsa ɗaya, ya sanya agogo a hannunsa. Kaga agogo ai ba rufe kai ba ne, ba fuska ba ne, babu laifi kuma ya sa tabarau. Dan mutum ya sa tabarau ai kaga ba wai fuskar ya rufe duka ba, idansa ne kawai ya rufe. An gane? Da haka babu laifi in ji Albani ya ce mai aikin hajji ya sa tabarau a idansa, iya idan ne, gurbin idan kawai ya rufe. Kuma shi manzo Allah cewa ya kar a rufe fuska, aga ba za ka ce wanda ya sa tabarau ya rufe idansa ya rufe fuska ba. An gane? Hakan nan ana da dama a sa agogo. Malam sai yake cewa ihramul mar'ati, ya mace kuma za ta yi ihraminta fi wajihiha, ita ba a yadda an haramta mata wa kaffaiha ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta faƙat su biyu, amma ko ina za ta rufe. Mace za ta bar fuskarta a buɗe, za ta bar tafukan hannayenta a buɗe, za ta bar tafukan kafanta a buɗe, ko ina za ta rufe. Kai an ce ba za ka rufe kai ba, ita za ta rufe kai. Za ta bar fuska a buɗe, Za ka bar fuska a buɗe. Amma za mu magana na hadisin matan sahabbai da suke sauke mayafansu in suka zo ta wajen da akwai maza. Da haka ma wala ce walaha an tasjuda ala wajhiha thawban li ajli sitri. Amma babu laifi ga mace idan tana da khimar ɗinta a kanta, sai ta zo wucewa ta inda akwai maza, in ta ga mazan nan za su iya fitinuwa da fuskarta, in sun ga kyanta za su iya fitinuwa, ya ce to babu laifi ta ja wannan mayafin ko khimar ɗin nata ko hijab ɗin, ta ja gaban shi sai ta rufe gaban fuskarta. Ai bai rufe fuskarta ba, za ta ja ta rufe gaban fuskarta haka yana ta sama, saboda sitirce fuskarta daga maza kada su fitinu da ita. Wala tagrizuhu bi ibratin wa nahwi, amma da ce amma kuma kada ta kuskura ta ce za ta kama ta ɗinke da allura ko fil, ba a yadda ba. Kawai abin da za ta shi ta ɗan kamo ta rufe gaban, in ta wuce inda akwai maza ta ɗage, amma ba a yadda ta kama da fil ko da allura ba. A wannan maganar akwai riwayar Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tantaqibul mahrama, manzala yake cewa dukkan matar da ta sanya ihrami to kada ta sa niqabi. Niqab da mata suke sawa haramun ta sa. Sannan wala talbasul quffazain, manzala ya ce duk matar da ta sanya ihrami kada ta sa safar hannu. Ma safar da kake mata suna sa a lokacin sanyi ɗin nan haramun mai ihrami mace ta sa, ba za ta sa ba. Sannan ba za ta sa kuma niqabi ba. An gane? Sannan akwai wani abu da mata suke amfani da shi musamman Larabawa, shi burka. Shi ba kaga shi ai niqabi kawai ana kama shi ne a rufe daga kai zuwa iya ya sauka ƙasa sai a ɗaura bayansa ko. To shi burka ɗin ya fi kama da khimar, amma kuma yana da wani abu kamar ɗan kwali ne a samansa, nan da tsakanin nan da nan akwai ɗan igiya haka zai rufe mata fuska. Kun gane shi ai, la matan Larabawa suna sawa. To shi ma mace ba za ta saka ba, saboda ai kaga ya rufe mata fuska ko, ya fi kama da khimar, shi ma mace ba za ta sa ba. A sannan rufe fuskan mace idan ta ga wadda wala Allah za su yi fitinuwa da fuskar ta. Misali Usaimin ya tsananta ƙwarai da gaske a fatawoyin sai dai bayar akan kes ɗin mace ta dinga rufe fuska. Ya ce saboda akwai matar da za ta je ta aikin hajji, wani ya ga kyan da Allah maɗaukin sarki ya mata ya zama sai dai lalacin aikin hajjinsa. Wani kuma ma matar aure ce kaga Allah ya jarrabe shi ko shi dan ya jarrabe shi da fitinuwa da ita. Wani gaba ɗaya hankalin shi sai ya bar kan aikin hajjin ma ya koma kan ita wannan matar da ya gani. Da haka in dai mace ta san Allah ya mata kyau masha Allah, to ta dinga rufe fuskarta saboda fitinuwa da maza za su yi da ita. Da haka in ta zo duk inda ta san akwai matsala ta ja khimar ɗin ta rufe saman fuskarta har sai ta wuce inda ba maza, sannan sai ta ɗage saboda kada ta fitne su. Akwai ruwa Asma binti Siddiq take cewa mun kasance muna rufe fuskokinmu idan muka ga maza, kuma mun kasance muna taje kanmu kafin mu sanya ihrami. Kaga idan aka sanya ihrami ai ba za ka taje taje ba ko, saboda ba a so wani gashi ya fita a jikinka. Tace amma idan muka ga maza za mu dan ja fuskar mu. Kanwar ta na Aisha radiyallahu anha ita ma haka take cewa, tace mun tafi aikin haji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka ga maza muka zo ta da maza suke sai mu dan ja khimar din mu gaban khimar din mu mu dan ja sai mu riƙe da hannu mu rufe fuskan mu, ta yadda idan muka za mu suko da kanmu ƙasa in muka wuce inda mazan suke sai mu mai da khimar din mu normal. Irin abin da bai mace tana dan ja fuskar ta zaje wajen jana'iza ko wajen ta'aziyya ta ga maza haka dan ja gaban khimar din ta wuce, to haka su ma suke yi. Da haka wannan ba ya daura ya zauna akan fiska ba ne, ya rufe saman fuskar saboda kada a fitin da ita. A sannan babu laifi ga mace, ita ma mace ta sanya huffi yadda ka san namiji ya sa huffi, babu laifi mace ita ma ta sa huffi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana ba da fatawan mace sa huffi, amma sai ya alakanta hukuncin da hukuncin namiji, cewa ita ma ta farke gefen huffinta, gefen hagunsa da gefen daman ta zama kamar wani hafshu hafshu ko silifa silifa saka ta farke. Labari sai ji wa Aisha cewa Abdullahi dan Umar yana ba da fatawar cewa mace ta sa huffi amma sai ta farke ƙasa kamar yadda maza ke farke ƙasa. Sai Aisha take cewa ayya, ai su mata daban ne, ba sai sun yanke, ba sai sun farke huffin su ba. In mace ta sa sau ciki ma ta aikin hajji da shi babu ko ba kamar namiji ba ne. Daga nan Abdullahi Umar sai ya ce dama matsalan mata ce, ita kuma matar manzon Allah ne, ta je aikin hajji da manzon Allah, za ta fi sanin hukunce hukuncen mata, da haka shikenan babu kuma mata su dinga sa huffin su da sau cikin su ba sai sun farke ba. Kaga amana ta ilimi.
Da yake wannan ita ce ahalin zikir a wajen matar manzon Allah ce, kuma abu da ya shafi mata, kaga shi tana ba da fatawa ya ce ya amince. Malai ce wa ya haramu alal muhrimi masu ɗibin, ya haramta ga dukkan mutumin da ya sanya ihrami ya shafa turare. Wa ya alaƙu bil jasadi, ya zama turaren ya taɓa gangan jikinka, fatar jikinka, an hana. Wa thawbi, an hana ka sanya turare ya taɓa jikin ihraminka, kal miski wal ambari, kamar turaren misik da turaren ambar, an hana. Wa duhunur rasi, sannan an hana mutum ya shafa mai akan a gashinsa, an hana. Wa taqlimu zufrin, an hana mutum kuma ya yanke farcensa. Wa ibanatu sha'rin, an hana mutum ya aske gashin jikinsa inda ya riga ya sa ihrami. Wal jima'u, an hana mutum ya tara da iyali. Wa muqaddimatu, da dukkan kuma abin da zai kai mutum zuwa ga jima'i an hana. A sumbanta ne, runguma ne, shafawa ne, gaisawa ne, duk an hana. In dai ka san zai kai ga mai yiwa jima'i ya faru, to an haramta maka. Ka bari sai ka gama aikin hajji. Kwata kwata abun kwana 5 ne fa, 8 ga wata, 9, 10, 11, 12, 13, kwana 6 an gama. To an hana, saboda idan kai ɗaya daga cikin wayannan, wasu malamai suna ga ba ma bai ma kai ga jima'in ba, ko da sumbantan mace kai da shi ma shafi na ganin aikin hajjin ka ya lalace. A maganan sa turare a jiki ko a tufafi, wannan an samu ijma'in malamai akai, saboda akwai hadisin da muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a mutum ba zai sanya ihramin da turaren za'afaran ko waras ya taba ba. Wannan ana magana idan ka riga ka sa ihramin, ba za ka sanya turare a jikinka ba kwata-kwata, ba a yadda ba. Sannan wannan mutumin da muka ba da labarin cewa taguwar shi ta yi tutsu da shi, raƙumarsa ta yi tutsu da shi ta karya masa wuya. A wata riwayar ma fa da ke cikin Bukhari, Ibn Hajar ya kawo da cikin sharhi, raƙumar da ta jefar da shi ya faɗin wuyan shi bai karye ba, raƙumar shi ta taka shi wuyan shi ya karye. Abin ya zo da ajali kawai. An gane? To manzo Allah ce wala tuhanniduhu, annabi ce kada ku sa masa turare. Su daga dukkan mai aikin haji ba a so ya sa turare a jikinsa. Manzo Allah ce kada ku sa masa turare, za ta tashi ran kiyama yana mai talbiya. Sannan maganan sa mai a kai, malamai suka ce akwai bambanci tsakanin man da yake da turare da ƙanshi a jikinsa da kuma man da jikin shi babu turare babu ƙanshi. Akwai mai da mutum ya shafa kawai kanshi zai yi ƙyalli, amma babu ƙanshi kwata-kwata, kwata-kwata babu da wani abu na ƙanshi, plain mai ne kawai, plain mai ne. To wasu malamai suna ga wannan babu komai, dama inda kesin yake ai maganin ƙanshi ne. Wasu malamai suna ga, wasu kuma suna ga dukka ma ya bari shi yafi kawai, saboda kada ya je ya bige da ado bayan ya je shi ibada. Maganan yanki akaifai ko kumbai ko farce, Ibn Munzir ya ce an samu ijma'in malamai a kan fa idan mutum ya sanya ihraminsa haramun ne taɓa wani abu na farcensa kwata-kwata, haramun ne, an hana kwata-kwata taɓa wani abu aiki na farcensa. In dai baka yanke kan ka sa ihrami ba, to sai ka gama. Wanda kuma shine zaɓin Hammad da kuma Malik ibn Anas da Imam Shafi da Abu Thawr da kuma ashabul ra'ayi. Amma ba shi ya ma dan ya dan da sassauci, ya ce idan ya yanke farci lafi da ta'alai, ya ce ba zai ba da fidiya ba, lianna shar'a lam yarfi bi fidiya, ya ce saboda yanke farce shari'a ba ta zo da fidiya akai ba. Wasu malamai suka ce idan ka yanke farce ka manta ko ka yanke farcen kana aikin hajji baka cire ihramin ka ba, zaka ba da fidiya. An gane? Zaka yanka dabba ka ba da fidiya. A sai maganan cire gashi. Allah sarki cewa yayi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, ba a yadda ka arske wani abu na gashin ka ba har sai hadayarka ta je wajen yanka ta. Kenan ka gama aikin hajjin ka lokacin za ka yi fidiya, za ka yi hadayarka in ka yi tamattu'i. To yanzu a nan ne babu laifin ka gama sai ka yi askin, ka tattara gashin ka ko ka yi saisaye ko ka yi malu, wannan duk zaɓin ka ne. An gane? Da haka amma wannan abin da ake magana na aski ya shafi maza ne an gama aikin hajji. Ita mace ba a sanya ta yi aski ba, saboda kaga ita mace gashi akan ta kwalliya da ado ne. Duk gashin da kake gani akan mace, musamman irin matanmu na nan yankin baƙaƙe da suke da baiwar rashin gashi. Ai Usman, wani fi na mai.
Salihu, suna da baiwar rashin gashi ba? Me kana dariya ba fa?
Wasu suna so, suna son gashi.
Eh, suna so. Wata gashi da kake ganta da shi shekara 40 nan fa tana raye a raye tun tana shekara ɗaya mamar take salon wannan gashin. Maman ta mata, maman ta kama mata da beat, maman ta kama mata da lobari, maman tana ta yi tana ta yi har yarinyar ta kai shekara ta ita ma yarinyar ta ɗora ga inda maman ta tsaya. Amma duk da haka gaba ɗayan ta kai shekara 30 ma in an kama da ƙyar da ƙyar da ƙyar sai a makala mai lobari. Shekara 30 ana alkinta shi. Na?
Sai wani kama kamar gwiwa ba gashi.
Eh fa wallahi alazim. To wani wato yanzu idan aka ce ayi aikin haji ta yi malu. Kai damuwa ai. To ga yaushe za a sake tattara wannan gashin? Amma akwai wanda yake Allah ya musu bayon gashi, in ta aske gashin ta dawo kamar tsayin kai gaba ɗaya haka, iyayen da ribom zai kama ba da wata 2 sai ya ƙara zuwa gadon baya.
Yana abincin da ake Yana abincin da ake so.
Na? Ba yana abinci ba ne, halitta ne. Halitta ne. Akwai wanda take ce min in gashi ya dame ta ya dame ta ba ta iya aski kwata, ba ta iya kitso kwata a rayuwarta. Gashi ta ba zai kitsu ba totally. Ba tin da za a yi ma ya kitsu. Gashin ta har kwankwaso. Take gaya min tace ba zai kitsu wallahi. Idan ya dame ta ya dame ta, gashi kuma kula da shi akwai wahala. A wanke shi, a samar mai, a ji a yi dryer, a yi wane ne, a ji a yi stretching, a ja shi, a yi menene, kullum sai ka wanke ka samar mai. Ya dame ta sai ta ɗan rage masa yawa. Ta ce dan ta rage masa yawa yayin da ribam zai kama, sai da ji ta samu sauƙi ba da wata 2 ya ji gadon baya. Har kwankwaso Baba Saliu.
Shi ne akwai da gwamnati suna saya, za a kai su yanke. Suna sayan gashin. Ko shi ne suke exporting suna.
A ita wannan ga ka yar garin ne fa, irin mutanen London cikin nan ne fa Baba Saliu. Ka gane karatun ai. Wani mutanen nan ne fa, mutanen wajen London cikin nan ne, mutanen wajen a'a ni. Daka Malam sai ya ce mufsidatul hajj, ababen da suke bata aikin hajji. Yawa jima'i yana lalata aikin hajji ne gaba ɗaya. Da duk kuma abin da zai kai zuwa ga jima'i, a sumbanta ne, a runguma ne, shafa jikin mace ne, yana bata aikin hajji. Wasu malamai suna ga jima'in ne ke bata aikin hajji banda muqaddimatihi, banda ababen da suke kaiwa ga. Wasu kuma suna ga idan ma bai kai ga jima'in ba, yayi wani abin da na sha'awa ne, in dai yayi inzali aikin hajjin ya yi. Da shine ikhtiyar Imam Shafi'i da kuma ɗalibin Imam Nawawi cewa mutum ya haƙura har sai ya gama aikin hajjinsa. Malai ya ce wa yufsidul hajju bil jima'i, aikin hajji na lalacewa idan aka tara da iyali. In waqa'a qabla al-wuqufi, in har hakan ya afku ya tara da iyali kafin tsayuwarsa, aw ba'dahu ko kuma bayan tsayuwarsa, qabla tawafil ifada, kafin yayi dawafin bankwana, wa rami jamratin, da kuma jifar shidan al'aqaba ta ƙarshe, fi yawmin nahari, a ranan yanka, aw qablahu, ko gabanin ranan yanka. An samu aljima, an samu maganan tarawa da iyali cewa bayan ma mutum ya ɓata aikin hajjin sun yi tara da iyalinsa a kwanakin da aka ɗeban masa na aikin hajji, bayan ma ɓata aikin hajjinsa yana da zunubi a wajen Allah. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jumhurin malamai kamar dan Abbas da Abdullahi dan Umar suka ce fala rafatha shine huwal jima'u. Dukkan wanda ya shiga cikin alamar aikace aikacen aikin hajji, Allah ya ce fala rafasa, kada ya tara da iyalin shi, ya haƙuri. Wala fusuqa, kada ya fasikanci, wala jidala, kada ya je hayaniya da fada a farfajin aikin hajji ko a wajen dawafi, wani ya taka ka, wani ya bige ka, wani ya ma gula ya kulle ma ciki bai sani ba, ko ka taka wani ya hambaye ka, ka tashi ka fara gumu da shi. Abu ne na haƙuri. Ka san abu aka tara mutane sai dai haƙuri. Miliyan 5 a waje ɗaya, miliyan 6 a waje ɗaya, zana maganar miliyan 7 za su yi aikin hajji fa bana. Ka tara mutum miliyan 7 a waje guda, a ce wani ba zai taka wani ba, ai zai yi wahala ai. Wanda zai yi dawafinsa gaba ɗaya guda bakwai fa bai taɓa ƙasa fa, yana sama kawai kafaɗin mutane, yana sama kawai, shi dai ana ta zagaya da shi na lilo, kafafuwansa ba sa taɓa ƙasa. Haka zai yi labbaik Allahumma ya gama, fita ma ya gagare shi, fita ya gagare shi. Wani lokaci da aka je wajen maqamu Ibrahim, idan mutum ya shiga In dai ya samu ya sumbanta ko ya shafa ya sumbanta, kawai sai dai ga ana miƙo shi kuna karɓa. To ta ya zai fito? Ba zai fito ba yi. To wani za a ga cunkoson ya sa ma mutum ya mutu, wani matse shi ake har ya mutu, wallahi matsa kawai zai ji ya mutu, wani kuma zafi ne zai kashe shi. Sai za ganin kowane shekara sai an samu death rate, ce bana mutum kaza ne suka mutu, mutum kaza sun ji ciwo, kaza suna asibiti, kaza sun suma, kaza sun yi kaza, kaza sun yi kaza. Dole saboda cunkoson mutanen, duk da hukumar na ta ƙoƙari daga a watsa ruwan sanyi, a ga fankoki, ga wuta a wajen, masha Allah, amma dai da ka tara mutane numfashi kaɗai tashin hankali ne, numfashi kaɗai tashin hankali ne. Da Qatada yake cewa idan har mutum ya tara da matar shi, shi ma ya ci aikin hajjin shi yana iya lalacewa. An gane? A muqaddimatul jima' idan mutum yayi, Ibn Hazmin bai saba malamai kan wannan ba, yace shi ma ya tafi akan cewa idan mutum ya muqaddimatul jima' ya kai sumbanci matarsa ko ya mata wani abu da yake nuna sha'awa, ya ce aikin hajjin sa yana lalacewa in dai bai kai zuwa ga halli hilli na farko ba. An gane? Malam sai ya ce ar-rukunu Thani at-tawafu, rukuni na biyu na aikin hajji shine tawafi. Walahu wajibatun wa sunan wa mustahabbatun. Shi dawafin a jikin ɗakin Allah yana da ababen da suke wajibi da suka shafe shi, yana da sunnoni, yana da ababen da aka so mustahabbi. Zagayawa nan da zaka yi, ana zagaya ba ta hannun dama ake zagayawa, ta hannun hagu ake zagayawa, ta hannun anti-clockwise ake zagayawa, ta hannun hagu. Da haka yana daga cikin ababen da suke rukuni ne a aikin hajji. Idan ka je ka dole dole sai ka yi. Shine abin da yake da idan mace tana jinin al'ada ko jinin haihuwa ba za ta yi ba. Manzo Allah ya ce Aisha if'ali ma tafal hajji ghayr Allah tufi bil bait. Duk abin da kika san mace mai aikin haji za ta yi na Mina, Muzdalifa, Arafat, komai jamarat, komai zaki, kawai abin da ba za ta yi ba shine dawafi a jikin ɗakin Allah. Da akwai ruwaya da manzo Allah ya ce at-tawafu salatun, dawafi sallah ne, sai dai shi an halattar da magana a ciki. Dukkan wanda zai yi magana ji tsoron Allah ya magana ta alkhairi. Da malamai sun soki hadisin kasancewar a hadisin dawafi bai yi kama da sallah ba. Kaga a sallah akwai kabbara, a dawafi babu kabbara. A sallah akwai rukuyi, dawafi babu rukuyi. A sallah akwai sujada, dawafi babu sujada. A sallah akwai tahiya, akwai sallama, dawafi babu. Kuma ita shi da sallah a tsaye ake a waje, ana kallon har ana kallon alƙibla. Shi kuma dawafi ba a tsaye ake ba. An gane? Da haka akwai bambance tsakanin, ba wannan ba ne misalan mu cewa ba hadisin muke so ba wannan ba, kawai dai muna so mu gane cewa yana daga cikin abin da shine abin da kai mace ba za ta yi ba idan ta samu matsala na jini a lokacin aikin hajji. Fal wajibatu sab'atun. Mala yake cewa ababen da suke wajibi ga mutum idan zai yi dawafi, wajibi dole in zaka dawafi sai ka cika su, na wajibi dole guda bakwai ne. Assalamatu min hadathi wal khabathi, ya zama ka kubutu daga hadasi babba da hadasi ƙarami. Ba ka da janaba, mace ba ta da jinin haihuwa, ba ta da jinin haila. Kana da alwala, kayi fitsari ka kama ruwa, kayi bayan gari kayi tsarki, da haka kana da cikakken tsarki, hadasi babba da hadasi ƙarami duk ka kawar da su. Wa sitrul aurati, ya zama kuma ka sitce al'aurarka, bayin da wafi tsirara. Da kafin Allah sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta, mutanen garin Makka suna da hanyar neman kuɗi. Akwai kayan haya da suke wankewa su ajiye duk shekara. Idan ka zo kai ba dan Makka ba ne, sai a ce ma daga ina ka zo, sai ka ce daga Yaman na zo, a daga Bahrain na zo, a daga ina na zo. Ce to kayan kan nan hala dai mun san ka taɓa yin sabon Allah da shi. Ce eh na taɓa sabon Allah da shi. Ce to ba zai yi kai dawafi da kayan da aka taɓa yin sabon Allah da shi ba. Kaga za a yi, sai a ce kana da sabo dal ka saka. In ka zo ba ka da sabon kaya, sai a ce to ga na haya ka ɗauka. Shi a wajen za ka sa, kowa ya san wanda ya ba haya, a wajen za ka sa ka yi ɗawafinka. Idan ka gama sai ka zo ka cire, ka ɗauki naka na sabon Allah sai ka sa.
Revenue generation ne, ana generating revenue ne. Idan mace ta zo ta ba ta da kaya sabo, ba ta da kuɗin ɗaukan kaya haya, to haka suke ɗawafi tsirara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi tura sahabban sai ya ce la yatufanna ahadun riyanan. Manzo Allah ya ce daga yau na haramta kar wani ya ƙara ɗawafi tsirara, an hana. Shi yasa idan mace ma tana ɗawafi a wancan lokaci sai ta sa hannu ta rufe al'aurarta, tana cewa yau dai al'aurata ta bayyana ko wani sashen ta ya bayyana, amma bayyana fa ba na halattar da wani ya ce zai taɓa bane, kar wani ya ce dan ibada na zo yi. Haka kana dawafi, mace tana dawafi a gefen ka tsirara, kaga abin ko tsari babu, kazanta, cikakkiyar kazanta, ɗaki irin ɗakin Ubangiji, kawai saboda wani biyan buƙatar su mutanen wajen a lokacin. Don haka ake ta yi. To dole za ka sice al'aurarka, namiji da mace kowa ya sice al'aurarsa. Wa ja'alul baiti an yasarihi, kuma za ka sanya ɗakin Allah a gefen hagunka, ba gefen damanka ba, ba ta nan za ka zagayo ba, ta nan za ka zagaya, za ka zagaya. Wannan ma wajibi ne. Wa tawafu sab'atu ashwaqin, sannan za ka yi dawafi ne kewaya guda bakwai, kewaya bakwai. Za ka fara daga rukunin yamani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Za ka zagaya sai ka zo inda ka fara ɗaya, ka zagayo ka zo inda ka fara biyu, ka zagayo inda ka fara uku, ka zagayo har sai ka yi guda bakwai. Wa dukhulul masjidi, kuma dole sai ka shiga masallacin harami, tunda ana ɗakin yake, ba yadda kai dawafi ta waje ba, sai ka shigo. Wa khuruju jami'il badani anil baiti, kuma da fitar da dukkan jiki daga ɗakin. Wa salatu rak'atayn aqibahu, kuma ana so kai sallah nafila raka'a biyu bayan ka gama. Wannan na cikin muwafaqatu Umar, ko ne zamu ɗauke shi filla filla. Umar dan Khattab yace ya manzo Allah, da ma mutane idan sun gama dawafi za su yi nafila raka'a biyu a cikin ɗakin mana, sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. A nan magana akan hadasi, a kawar da hadasi babba da ƙarami shine qaulul jumhur, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, cewa ɗahara na hadasi babba da ƙarami yana daga cikin sihhatu dawaf, yana daga cikin abin da yake ingantar da dawafinka. Idan kai dawafi kana da kari a jikinka, ko ka kama ruwa baka yi tsarki ba, ko ka yi bayan gari baka yi tsarki ba, ko kana da janaba, dawafinka bai yi ba. Ka shiga ma inda wajen yake ma ba a so, saboda waje ne da yake tsafta, ba a so mutum ya shiga sai ya tsafta. Amma Imam Abu Hanifa shi yana ganin cewa idan kana da tsarki babba a jikinka, ba ka da alwala, ya ce ba matsala, za ka yi dawafi. Shi yana da fahimtar haka, ya ce in dai ka kawar da babban kari a jikinka, kawai dai baka da alwala ne, ya ce shi yana ganin babu laifi, za ka yi dawafi. Amma su jumhur suka ce a sai ka yi alwala ma dole. An gane, sun kafa hujja da hadisin da yake cikin Jami'ar Tirmidhi wanda na karanto ɗazu daga dan Abbas, manzo Allah ya ce at-tawafu bil baiti salatun, manzo Allah ya ce dawafi a jikin ɗakin Allah sallah ne, illa anna Allah abaha fihi kalama, sai dai bambancin shi da sallah shine Allah sarki ya halattar da magana a cikin dawafi, while a cikin sallah ba halattar da magana ba. Kuma hadisi ne sahihi, Albani ya inganta shi. Da haka ana so mutum idan zai dawafi ya zama dai abin da aka fi so shine ya zama ya kawar da babban kari, ya kawar da ƙaramin kari a jikinsa gaba ɗaya, ya zama yana da cikakken tsafta, saboda waje ne mai tsafta, ɗaki ne cikin ɗakunan Allah madaukakin sarki, zai tsaya ya yi ibada a wajen, ibada mai tsada tana cikin rukunin aikin hajji, shi ma ya zama yana cikin cikakken tsafta, ai sai ya fi jin daɗi. Ai Aisha take cewa a shi sa'iba alwalar ba dole bane, mustahabbi ne in mutum yayi, amma kuma da yayi da tafi. Take cewa awwal shay'in bada hina qadima annabi sa annahu tawadda thumma tafa. Ai take cewa manzo Allah yana zuwa jikin ɗakin Allah, farkon abin da ya fara shine alwala. Da manzo Allah ya alwala sannan sai dawafi. To haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi alwala kenan kafin ya dawafi, kuma wannan yafi baka kamala, yafi cikar da ibadar taka. Sannan malam sai ya ce situl aura, ita al'aura ana so mutum a koda yaushe idan yana ibada, kowace irin ibada, ba ma sai aikin hajji ba, kowace irin ibada ana so mutum ya zama yana sitar al'aura, saboda tsayuwa yake a gaban Allah. Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Shi Sitirce al'aura ai yana daga cikin ado da kwalliya. Allah kuma ya ce ya koyan adam ku riƙi kwalliyarku da adonku a kowane masallaci ma. A nan ma yanzu ba a so ka shigo babu tsafta babu kwalliya ba, ballantana masallacin harami, ɗaki inda ɗakin Ubangiji yake, kowane masallaci ne yake kalla matsayin alƙibla, kai kuma Allah ya kai ka wajen, ai ne kamata ma a ce kwalliyarka ta ƙara ƙaruwa ko. A sannan malam sai ya yi magana akan shiga masallacin. Ana so ka shiga ciki dan Allah ya ce wa tahhir baiti li ta'ifina. Allah ya ce a tsaftace ɗaki na ga masu zuwa su yi dawafi. Yake ne idan zaka yi dawafi a cikin masallaci ake so kai, ba a so ka yi dawafi a daga wajen masallaci ka shigo ciki. Shi yasa Allah ma ya ce a cikin suratul Hajj, Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiqi. Allah ya ce mutane fa su yi dawafi a bigiran inda ɗaki yantacce yake, ga ɗakin ga kai, haka aka fi so. Idan mutane sun yi cinkoson da an maida ka ne baya baya ba matsala, in dai kana jikin inda ɗakin yake al'umma ne suka hana ka zuwa kusa da shi babu komai. Amma abin da aka fi so shine ya zama kana kusa da ɗakin. An gane? Wannan kuma shine abin da manzon Allah ya yi na ibadarsa. In zai dawafinsa, duk umararsa, duk aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana yin dawafi ne ta gefen da hagu, hannun hagunsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake juyawa. Jabir yake cewa lamma qadima Rasulullahi Makka ta atal hajara al-aswad, lokacin da manzo Allah ya zo aikin hajjin sa, ya zo ya samu inda al-hajar al-aswad yake, fastalamahu, manzo Allah ya sumbance shi, thumma masha an yaminihi, manzo Allah sai ya tafi ta gefen damansa, murad faramala talatan wa masha arba'an, manzo Allah ya yi sassarfa guda uku ya tafiya guda huɗu, da aka ta hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya. Sannan idan mutum zai dawafi, mun faɗi cewa bakwai ake yi, wannan shine karantarwar manzon Allah, bakwai za ka yi. Yana daga cikin abubuwan da shari'a ta ce a yi bakwai, sa'ayi bakwai ake, dawafi bakwai ake yi. Akwai abubuwa kusan guda 10 da malamai suka lissafa da shari'a ta ce mu yi bakwai bakwai bakwai. To a ciki akwai wannan ayyukan aikin hajji guda biyu, duka bakwai bakwai ake yi. Sannan ana so mutum idan ya gama ya kalli alƙibla, ya kalli ɗakin, ya yi nafila raka'a biyu. In ya sake yin wani ɗawafin ma ya ƙara yin nafila raka'a. Duk ɗawafi ana so ka yi nafila raka'a biyu. To sai mu tashi akan masnunatihi sittatun, sunnonin ɗawafi guda shida. Sai mu tashi almashin tafiya wa taqbil hajar al-aswad da sumbatan hajar al-aswad insha Allah ta'ala. Na ita Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.